Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Yadda ake kasuwanci a WhatsApp. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda ake yin kasuwanci da WhatsApp. Amma kafin in kai ga nuna muku wannan, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ko kuma ka manta baka yi mana subscribe ba, to don Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ƙara mun ɗora bidiyo a ringa sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Sannan muna jiran ra'ayinku a wajen comment, ku faɗi ra'ayinku, inda tambaya kuma ku yi mana a comment, muna sauraron ku. Abin da nake so in nuna muku shine zamani ya riga ya ci gaba a yanzu. Hanyoyi da dama na kasuwanci a social media yanzu yanda za ka tallata komai da komai naka. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku yanda ake yin ɗaya daga cikinsu, ma'ana ta WhatsApp. Saboda cewa wani hanya ne wanda za ka tallata kayanka sai da shi cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Abin da nake so in nuna muku shine ba kowa ya san yadda zai sassaita irin wannan abubuwan ba. Abin da za ku yi da farko, WhatsApp, ta WhatsApp kowa ya san cewa akwai WhatsApp, sannan akwai WhatsApp Business. A lokacin baya kamfanin WhatsApp suka sake ƙirƙiro wannan WhatsApp Business ɗin. To amma ba kowa ya san dalilin amfaninsa ba. Shi kuma abin burgewa, za ka iya ɗora shi a kan waya kuma da wancan normal WhatsApp ɗinka. Ba kamar yadda za ka ɗora GB WhatsApp ba, wanda cewa daga baya ana zargin layinka za su iya banning ɗin layinka. A'a, shi wannan lafiya lau za ka ɗora shi a kan waya, sannan kuma ka ɗora normal WhatsApp a kan waya. Amfanin wannan, za ka yi kasuwancinka ne, wannan kuma kana harkokinka na yau da kullum da shi. To kun ga abin burgewa ne. Abin da za ku yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinku. Za ka shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. In ka shiga cikin Play Store ɗinku, nan wajen searching za ka zo ka rubuta WhatsApp. Misali, za ka rubuta WhatsApp Business misali kamar haka. Ni na riga na yi installing ɗin shi. Idan ka shiga wurin ya buɗe ya nuna maka, kun ga sama da mutum miliyan 100 suke amfani da shi a halin yanzu. Kun ga abun ya karɓu. Saboda haka in ya gama installing, abin da za ku yi na gaba, sai ka zo ka danna open. Ga open nan gurin, sai ka danna open. Idan ya ka danna open haka, zai kawo maka fuskan abun. Kowa ya san yanda ake cike WhatsApp, normal WhatsApp. To shi ɗin akwai ɗan bambanci dai tsakanin wannan da wancan. Abin da za ku yi da farko nan gurin, sai ka zo ka danna agree. Idan ka danna, abin da za ka yi, sai ka zo ka sa number wayarka misali. Kun gani? Kamar nan yanzu za ka sa number wayarka. Abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna next. Bayan ka sa number wayarka, za ka danna next kamar haka. Idan ka danna next zai zo. To kowa ya san dai yadda ke fito nan, sai suka fito maka da cewa wannan tabbacin number ka ne ko ba haka ba. Idan ba ita ba ne, za ka danna edit. Ga edit nan daga nan gefe, ka danna edit ka gyara number ka tabbatar shine. Idan kuma shine, sai ka danna OK. Mun gani? To wannan mu mun tabbatar number da za mu yi wannan tun da gwada muku muke. Misali, sai ka zo ka danna OK. Za su tura maka message. Za su tura maka message wanda za ka zo ka verify ɗin WhatsApp ɗin da shi. To yanzu abin da za a yi, gashi sun riga sun tura mana message ɗin. Bari mu gani. Bayan sun tura ma message, ga message ɗin mu yanzu, bari mu sa shi. To mun ga kamar haka, gashi nan yanzu yana verifying. Kun ga ya gama verifying. To abin da za ka yi yanzu, sai ka zo ka danna Welcome from Google Drive, WhatsApp, access your contact and this. Fine. Za ka zo ka danna continue.
Idan ka danna continue, sai ka danna allow, ka ba shi dama. Kun gani? To nan wurin ya nemi mu da yake muna already muna da shi nan, ba sai mun yi wannan, bari mu skipping ɗin shi. Kai dai zaka iya zuwa ka je ka sassaita komai da komai. To da ya kawo ka wannan gefen, abin da ake so ka yi a nan gurin, ba wai normal suna ne wanda yake akan wancan, ba sunanka ake buƙata ba. Saboda ba sunanka ake buƙata a nan ba, ana son sunan kasuwancin da kake so ka yi ne. Ma'ana idan kai tela ne, zaka rubuta cewa ni tela ne kaza da kaza a nan. Nan kuma zaka sa hoto, hoton da ake so ka sa ba hoton ka zaka sa ba, hoton abin da kake yi. Misali idan kai bakanikin mashin ne, zaka iya ɗora hoton mashin ko su da spanner da sauransu, sai ka ce musu ai shine zai ba da indicating abin da kake yi. Abu na gaba da zaka yi bayan ka sa suna, bayan ka sa hoto ka sa suna, sai ka zo ka danna next. Misali idan ka danna next, zai tafi zai kai ka haka. Yanzu dai initializing ne misali. To abin da zai kawo ka wannan fuskan na gaba. Me ya kamata ka yi? Nan gurin sai ya ce WhatsApp business. Kun gani? Za ka sassaita wasu abubuwa a nan gurin. To sai ka zo ka danna akan wannan explore. To nan gurin sai ka zo ka sa profile message, profile business na wannan ɗinka. Farko za ka shiga cikin shi. Kun gani? Idan ya kawo ku nan, idan ya kawo ka nan, ka gani abin da ya kamata ka yi, sai ka zo ka danna nan wannan ɗinkin daga nan. Abin da za ka yi bayan ya kawo ka nan gurin, nan kun gani already ga sunan abun ka nan. Na nuna muku cewa za ku sa hoto. Za ku iya canja hoton daga nan, ku danna nan ku upload, ku shiga gallery ku wannan. To bayan kun ɗauko, ku zo ku sa shi na kasuwancin naka. To nan gurin kuma sai number wayanka. Abu na gaba sai description. Ma'anar description, za ka yi bayani akan abin da kake yi. Ni ina da shago ne na sai da kaya atamfa, ina sai da atamfofi, ina sai da takalma da sauransu. Sannan sai ka ƙara da cewa idan mutum ya siya kuma za mu ɗauki nauyin kawo masa har gida, saboda cewa ka kyautata mu'amalanka da kwastomominka, kaga za su ji daɗi idan ka gaya musu haka. Za mu ɗauki kawo muku wannan kaya har gida idan kun siya. Nan gurin kuma ƙasa layi na gaba, sai ka zo ka danna, sai ka zo ka rubuta wajen address ɗinka na wajen kasuwancin. Address ɗinka na wajen kasuwancin, address na wajen kasuwanci. To abu na gaba kuma, misali address na wajen, misali idan kana kawo, misali sai ka ce number kaza kaza a unguwa kaza da kaza da kaza, shi za ka rubuta a nan gurin. Misali ba a rubuta kaza da kaza da kaza road, duk ka rubuta dai misali yanda dai mutum zai gane. Mun gane number da komai da komai. Sai abu na gaba nan gurin sai ka zo ka sa location. Misali location za ka zo ka sa a map. Mun gane? Za ka zaɓi location ɗinka. Misali idan kana da Google Map, kai ƙoƙari kai creating. Mun kawo bidiyon yadda ake haɗa Google Map, yadda za ka sa address ɗinka a internet. In suka zo, mutum da ya shiga ya duba, zai nuna mai har inda kake location ɗin. To nan gurin sai ka zo ka zaɓi wannan ɗin irin yanayin sana'arka, yanayin ko wani irin category. Misali category, sai ka zo ka zaɓa me kake yi. To mu kaga kamar abin da na sa a baya, kaga sai ka zaɓi, mun zaɓi education. Kun gani? Mun zaɓi education misali. Kaga nan bayan ka zaɓi education business ɗinka, nan gurin sai ka sa email address ɗinka wanda cewa za a iya contacting ɗinka. To nan gurin na ɗan tsallake wani, nan gurin sai ga business hours. Nan gurin za ka zaɓi schedules. In ka zaɓa za ka nuna, za ka zaɓi, in ka ga dama za ka rubuta, za ka zaɓi always open. Misali gashi nan kowace rana ina nan shago na a buɗe yake, gashi. Sannan kuma idan ba a buɗe yake a kowane lokaci, ka gani yanzu wannan ɗin shi gaba ɗaya kowace na 24 hours shago na za a yi na nan gurin kuma sai ka sa address ɗinka. Daga nan ƙasa kuma sai ka zo ka sa in kana da website da sauran, sai ka sa website ɗinka. Sai ka sa website ɗinka. Yawwa, nan gurin kuma za ka zo ka rubuta Abin da kake so ne game da wannan, yadda za ka yi yanayin WhatsApp ɗinka. Select about. Battery busy. To misali ta haka shine za in ka gama gaba ɗaya, sai ka zo ka danna nan gurin daga nan sama, kun gan shi nan, sai ka danna save. To kun ga yanzu shikenan, na riga na seta, mun riga mun seta profile ɗin WhatsApp ɗinka. Sai ka zo ka fita. Duk wanda ya shiga cikin wannan WhatsApp ɗin, abu na farko zai zo ya kawo mai bayanan komai da komai, zai kawo mai bayanan komai da komai na kan WhatsApp ɗinka. Misali zai bayani, zai ga in ya shiga profile ɗin status, zai ga cewa gashi ina sai da kaza, ina yin kaza, ina yin kaza. Sannan kuma zai ga duk wannan bayanan masu daɗi. To wannan hanyar za ka bi ka riƙa tallata kayanka a lokaci lokaci. Da an shiga, ba wai hoton ka za a ga, za a ga hoton business ɗinka da bayani akan duk abin da kake yi. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon yana ya burge ka, da Allah ka danna mana like, ku yi mana share. Idan kuma wannan shine ziyartar tashar na farko, ko kuma ka manta baka mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, domin idan mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Kuma muna jiran ra'ayinku a comment. Mun gode.